الحمد على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 18 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da wato ranar 11, a ranar 2 ga watan 11, shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na 191 a cikin karatunmu na Umdatul Ahkam na al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahmatullahi alaihi. Muna cikin mun fara kitabun nikah, a littafin aure. Mun karanta hadisi na farko, yau za mu ɗauki hadisi na biyu bi iznillah. Harama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم سألوا أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن عمله في السر، فقال بعضهم: لا أتزوج النساء، وقال بعضهم: لا آكل اللحم، وقال بعضهم: لا أنام على فراشي. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فحمد الله وأثنى عليه وقال: ما بال أقوام قالوا كذا، لكني أصلي وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني.
Na'am. المصنف رحمة الله عليه يتي عن أنس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas ibn Malik khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da shi. Anna nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa waɗansu jama'a daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a da ba su kai 10 ba amma sun fi uku. Sa'alu azwajar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an amalihi fi sirr, sun tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan yaya aikinsu yake a ɓoye, wani irin aiki yake a gida a ɓoye. Faƙala ba'dhum, sai sashen su ya ce la atazawwaju nisa, ni ba zan auri mata ba. Wa qala ba'dhum, sashen su ya ce la akulu laham, ni ba zan ci nama ba. Wa qala ba'dhum, sashen su ya ce la anamu ala firash, ni ba zan kwanta akan shimfiɗa ba. Fahamidallaha wa athna alai, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabo ga Allah, ya kirarin ban girma a gare shi. Wa qala, ya ce ma balu aqwamin qalu kaza, me ya samu waɗansu mutane suke cewa kaza? Lakinni usalli wa ana, sai dai ni ina sallah kuma ina bacci. Wa asumu wa uftir, ina azumi kuma ina shan ruwa, ina shan, wato ina azumi kuma ina shan ruwa. Wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kauce daga sunnata, wanda ya kyamaci sunnata, wato ya kauda kai daga gare ta saboda kyamata, shi ba wannan yake so ba, falaysa minni, wannan baya daga gare ni. Wannan hadisi, hadisin Anas ibn Malik, wannan riwayar Muslim ce, dan hadisin muttafaqun alaihi, amma ya zo da riwaya biyu, da riwayar Muslim da riwayar Bukhari. Wani ita ce riwayar Muslim, wadda ita ce riwayar Thabit al-Bunani, Thabit ibn Aslam al-Bunani. Riwayar Muslim kenan wannan. Riwayar Bukhari kuwa rahmatullahi alai daga hadis, daga riwayar Humaid at-Tawil ne. Shi cewa yayi ja'a thalathatu rahtin, waɗansu jama'a su uku Sun zo ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa ga ɗakunan gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambaya akan yaya ibadar annabi sallallahu alaihi wasallam take. Falamma ukhbiru, yayin da aka ba su labari, ka annahum taqalluha, to su kamar sun karanta ta, suna ganin ba ta yawan da suke tsammani ba. Wa aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, ina mu, ina annabi sallallahu alaihi wasallam. Qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, shi an riga an gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. Qala ahaduhum, ɗaya daga cikin su sai ya ce, amma ana fa inni usalli layla abada, ni dare sallah zan rinka yi har abada, wato kullun da daddare sallah zan rinka yi babu bacci. Wa qala akhar, ɗayan su kuma ya ce, ana asumu dahar wala uftir, ni kuma duk ranakun duniya zamani gabaki ɗaya azumi zan rinka yi, wala uftir, ba zan sha ruwa ba. Wa qala akhar, ɗayan kuma ya ce, ana a'tazilu nisa fala atazawwaju abada, ni kuma zan kaurace ma mata, ba zan yi aure ba har abada. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu. Faqal, sai ya ce, antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne da kuka ce kaza da kaza. Amma wallahi, to ni na rantse da Allah, inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah, ni wallahi na fi ku tsoron Allah, kuma na fi ku wato a bin, na fi ku takawarsa, wato na fi ku neman kariya daga fushinsa da azabarsa. Lakin ni asumu wa uftir, sai dai ina azumi ina shan ruwa, wa usalli wa arqud, ina sallah kuma ina bacci, wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, wanda duk ya kwadayin, wanda ya kyamaci sunnata, to wannan baya daga gare ni. To kun ji riwayar guda biyu. Riwayoyin guda biyu sun yi ittifaki akan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa ziyada da riwayar Humayd ta zo ta cikin Bukhari, inda ya ce inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah, wanda ba ta cikin riwayar Muslim. Sai kuma cewar a riwayar Muslim zahirinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ne, ya ce ma balu aqwami, me labarin waɗansu mutane. Amma a riwayar Bukhari ya fuskance su ne, ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza. Kuma a riwayar Muslim kun ga cewa suka yi sashensu cewa ya yi ya ce a ɗaya ya ce la a tazawwajun nisa, ba zan yi aure ba. Wannan dukkanin ya zo a cikin riwayoyin guda biyu. A riwayar Muslim kuwa ya ce la akulu laham, ba zan ci nama ba. Ɗayan kuma ya ce la anamu ala firash, ba zan kwanta a shimfiɗa ba. Amma a riwayar Bukhari shi abubuwa guda biyu ɗin da suka faɗa bayan sun yi ittifaki akan rashin aure shine ɗaya ya ce usalli laila abada, ni a dare sallah zan rinka yi har abada. To shine a maimakon shi kuma wancan ya ce ba zai kwanta ba. Kuma wannan ya ce asumu dahar wala uftir, zan yi azumi rayuwa ga baki ɗaya ba zan sha ruwa ba. Shi kuma wancan ya ce ba zai ci nama ba. To a wajen wannan ittifaki jam'i tsakanin riwayoyin, na farko dai kun gana a riwayar Bukhari an ce thalathatu rahatin, su su uku. Ar-rahab da annafar dukkaninsu kalmomi ne da suke nuna jama'a da sun fi uku amma ba su kai 10 ba, tsakanin 3 da 10. Saboda haka can da aka ce ja'a nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu jama'a daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, anna nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaga bai ci karo da thalathatu rahatin ba, dan thalathatu rahatin din su ma nafar ne.
To an yi riwayoyi, an yi wajen ta'ayinin suwaye waɗannan, akwai saɓani. A wata riwayar an ce su su uku ɗin nan, wadda Ibn Hajar ya kawo ta a cikin Fathul Bari, da Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu, da Abdullahi bin Amr bin al-As, da Usman bin Maz'un. To amma Ibn Hajar ya suka akan wannan riwayar, ya ce ai Usman bin Maz'un ya rasu a shekara ta 2 bayan hijira. Shi ku Abdullahi bin Amr bin al-As bai ma zo Madina ba sai bayan sulhun Hudaybiya, shekara ta 6. Saboda haka wannan zai zamanto abin ai suka a cikin riwaya. La'alla wanda ya faɗa ya yi wahami, saboda an san Abdullahi bin Amr bin al-As da san ibada. Kun san kissarsa aiko, da rashin baccinsa da rashin kula matarsa. To saboda haka la'alla shi rawin sai wahami wajen ƙirga shi a cikinsu. A wata riwayar an ce waɗannan su ne hadda Sayyidina Abubakar da Umar da Ali da Ibn Mas'ud da Ibn Umar da Abu Dhar da Salim Maula Abu Hudhaifa da Al-Miqdad da Salman Al-Farisi da Ma'aqil ibn Muqrin, dukkaninsu suka zo gidan Usman bin Maz'un. Usman bin Maz'un dai yana ciki, kamar yadda zai zo a hadisin da zai zo nan gaba. To sun zo suka faɗi waɗannan maganganu, sun shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a riwayar Bukhari. Sun shiga gidan matansa suka shiga. To wannan za a ɗauka akan cewa kafin a saukar da ayar hijabi ne, tunda Usman bin Maz'un yana ciki, kuma Usman bin Maz'un bayan yaƙin Badar da kaɗan ya rasu cikin watan Zulhijja a shekara ta 2 bayan hijira. Shi kuwa yaƙin Badar an yi shi a cikin Ramadan ne na shekara ta 2 bayan hijira. To ita kuwa ayar hijabi ta sauka a shekara ta 5 bayan hijira. Ko a shekara ta 5 bayan hijira, ko ma a shekara ta 7 lokacin yaƙin Khaibar. Lokacin yaƙin Khaibar, kamar yadda hadisin Anas ya nuna. Saboda haka wannan a farkon hijira ne wannan abin ya faru, tare da cewa duk da bayan hijabi din a sahabbai sukan shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da izininsa. Sukan shiga kamar yadda aka, kamar hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya shiga aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan bene, ya je ya same shi ya ce masa wai ka saki matanka? Ya ce a'a. To sun shiga, sun yi tambaya akan ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaya musu sai suka ga kamar wato ai wannan ibadar ba ibadar wanda yake bai san makomarsa ba ce. Wanda yake bai san makomarsa ba ya kamata ya dage akan ibada fiye da abin da suka ji na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shine ka annahum taqalluha, kamar sun karanta ta. To a shine suka zo suka ɗauki wannan ƙarar ɗin, suka ɗauki wannan, suka yi makansu wannan hukunci, suka yi makansu wannan hukuncin wanda ya haɗa abubuwa guda biyar. Abu na farko, sallah duk dare, yusalli layl abadan, kowane dare sallah zai yi daren gabaki ɗaya, ba bacci da daddaren. Abu na biyu, azumi a rayuwa a cikin ranakun shekara gabaki ɗaya, sai dai lokacin da ake yin wato buɗe baki, ba ɗore ba. Na biyu kenan. Na uku, ya ce ba zai ci nama, a rashin cin nama. Na huɗu, rashin kwanciya a kan shimfiɗa. Na biyar, rashin auren mata, rashin aure da tsayawa kawai akan ibada. To waɗannan abubuwa su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari.
Kuma ya nuna cewa akasinsu shine sunnarsa, wanda kuma duk ya nemi wani abu wanda ya kyamaci, wanda ya, wato raghiba an, wato ita raghiba tana zuwa da fi, tana zuwa da an. In ta zo da fi, kwaɗayin abu kenan. In ta zo da an, kyamar abu. Duk dai kalma ɗaya ce. Wa targhabuna an tankihuhunna, wa targhabuna an tankihuhunna. An fassara ayar ta fuska biyu. Wa targhabuna fi an tankihuhunna, kuna kwaɗayin ku aure su, amma kuna jin tsoron ba za ku yi musu adalci a sadaki ba. Ko kuma wa targhabuna an an tankihuhunna, kuna kyamar ku aure su saboda kuna ganin ba su da kuɗi, suna ƙarƙashin ku kuma. To kaga wannan man raghiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata, ai bi ma'ana a'rada, ya bijire ga barin sunnata, ya nemi wani abu daban. To falaysa minni, baya daga gare ni, bi ma'ana baya akan tafarki na. Wannan ba yana nufin kan cewa ya fita daga cikin milla ba, sai dai baya cikin waɗanda za a ƙirga su akan cewa suna kan tafarki na, wato tafarkin sunnata, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin yana daga cikin abin da ake kafa hujja da shi akan a rinjayar da yin aure akan mutum ya mayar da kansa kawai sai ibada babu aure. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yana aure, kuma wanda yake kwaɗayin wani abu ba sunnarsa, wanda duk ya kyamaci sunnarsa baya daga gare shi. Saboda haka wannan ya nuna cewar mutum yin aure ya fi mutum ya yanku ya zuwa ga ibada. Domin waɗannan, wato ya fi mutum ya yanku ya zuwa ga ibada babu aure. Duk da ai abubuwan guda biyu ba za su ki haɗuwa ba, ko? Za ka iya aure, za ka iya ibada. Kuma ba wai don ka yi aure ba za ka yi ibada ba. Sai dai dole wanda yake ba shi da hidimar aure kuma yana da nishaɗi na ibada, ba za ka haɗa shi da wanda a ibadarsa za ta fi wanda yake a hidimar aure za ta shagaltar da shi ga barin ibada ɗin. Hidimar aure za ta shagaltar da shi ga barin ibada, tunda watakila lokacin da zai zauna ya ce zai yi hira da matarsa, shi ko wancan yana ta nafilfili, yana ta nafila, shi kuma can ya je yana ta hira, yana ta dariya, yana ta muda'aba, yana ta wasa, wataƙila har da doki ma. To kaga wannan ba za ka samu ba a cikin wanda shi ya shagaltu da ibada. Shi yasa kun ga kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito cewa matar Uthman bin Maz'un da ta zo, sai ta zo gidan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani kwalliya irin yadda mata suka saba. Sai suke mamakin ta, suka ce, me ya same ki haka? Ta ce, aka wani kwalliya zan yi? Usman bin Maz'un daransa sallah yake, rana azumi yake, ba shi da wata buƙata. Ta ce, duk wadatar ku amma ki tuwo haka babu ko kwalliya. Ta ce, to ai haka halin Usman bin Maz'un kenan. To yayin da wannan, kafin wannan abin ya zo, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya getta musu, ya nuna musu yadda za su yi, to sai gashi ta canza. Har suka ce in ta zo gidan sai a ce wato turare da kwalliya da ta, sai a ce amarya ce in ta shigo gidan. To kaga shagaltuwa da ibada ta aure, shagaltuwa da ibada za ta iya sanya mutum, wato in mutum ya yi shagaltu da hidimar aure za ta iya rage masa yawan ibada. To shi yasa ne ma a surar, in kun tuna karatun wancan makon, surar da aka ce aure makaruhi ne shine inda ya zamanto cewa mutum ba shi da buƙatar aure, kuma ba shi da matar da zai aura ba ta da buƙatar namiji, kuma ba shi da yana da ikon ya riƙe mace.
Amma ba shi da buƙatar, bayan ba shi da buƙatar aure, baya kwaɗayin ma cewa zai samu zurriya. To wannan shine suka ce yayi ya shagaltu da ibada shi ya fi masa bisa ya shagaltu da hidimar aure. To amma wannan shine ainihin mahallin wannan hadisin, cewa yin wannan ibadar da barin aure, to ai shi kuma barin sunna ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk da ko da mutum ba shi da buƙatar aure ɗin, kuma ba shi da ƙaunar cewa zai samu zurriya, kuma matar da zai aura idan ya zamanto cewa ba ta da buƙatar ita ma namiji, kawai dai a ce tana da aure ne, to ya auren shi ya fi masa bisa ya shagaltu da yawan ibada. Shine abin da za mu ɗauka daga cikin wannan hadisin, saboda shi auren tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, barinsa sai ya zamanto kamar mutum ya kyamaci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda jam'i, ta ya za mu jam'i tsakanin abin da ya zo a hadisin Muslim da hadisin Bukhari? Kun ga a hadisin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskance su a riwayar Bukhari, hadisin Humayd, ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza. Shi ku a riwayar Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya huɗu ba, tunda shine zahirin fahamidallaha wa athna alaihi, kuma ya ce ma balu aqwami yaquluna kaza, meye sha'anin waɗansu mutane suke faɗan kaza. Kaga ba su ya fuskanta ba, jama'a ya fuskanta. Kuma duk hadisin Anas ne. Yaya zami da kuma kissa ce guda ɗaya, za mu ɗauka cewa kissa ce wadda yake ta maimaitu ga jama'a daban-daban na sahabbai, ko ya zami jam'i tsakanin a riwayar guda biyu? Na'am.
Ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi mutane khutba yana
Ina fuskantar su. To ai su ce shi cewa amma riwayar Muslim cewa ma balu aqwami, ya waɗansu mutane suke faɗa.
Baya nuna ainihin wanda ya laifi.
To amma a riwayar Bukhari antumul ladina qultum kaza wa kaza, ya ayyana su, ya yi ishara gare su, antum.
A ruwayar Bukhari ya kira su ne ya yi masa magana su da su. Sai kuma a ruwayar Muslim sai kuma ya hau mimbari ya yi.
Dubiyun yayi kenan, dubiyun yayi, ya keɓance su da abin da ya ji ya gaya musu. To kuma saboda maganar, saboda muhimmancin da ta shafi al'umma gabaki ɗaya, sai ya haɗa ya jam'u, sai ya hau kan mimbari ya yi huɗu ba, saboda muhimmancin ƙadiyar, saboda magana ce, wato al'amari ne wanda yake buƙatar ta'asiri. A cikin wannan hadisin akwai bibiyar ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duba da sanin halayensa, wanda ya bayyana da har wanda ma yake a ɓoye. Wanda ya bayyana sahabbai suna gani, wanda kuma yake a ɓoye sai sahabbai su je su tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya nuna tahassusi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tahassusi, kowa yana da specialization, akwai abin da yake banta da saninsa. Kaga da aka je aka tambayi Aisha radiyallahu anha kan masu alal khuffai, shafa kan khufi, sai ta ce je ka samu Ali ibn Abi Talib, domin shi ne yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiye-tafiyensa da kuma zaman gidansa. Ta ce je ka same shi. Da kuma abu ya taso akan ake ta musu akan shin idan mutum ya wayi gari yana da janaba bai yi wanka ba har alfijir ya keto, zai iya ci gaba, zai iya yin azumi da janaba a jikinsa kafin bayan bai yi wanka ba, ko wannan ranar ba shi da azumi tunda bai yi wankan janaba ba har alfijir ya keto. Sai Marwan ya tura ya ce aje a tambayi Aisha da Ummu Salama, ya ce domin su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar nan yanda su ma waɗannan sahabbai suka yi, suka je suka tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na ibada a cikin sirri, a ɓoye. To kun ga wannan yake nuna mana yadda sahabbai suka fahimci addinin nan, cewa addinin nan ba wai addini ne wanda kawai zaka ɗauki littafin Allah ka karanta ka fahimce shi yadda kake so ba. Dole sai ka koma ka ga yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka shi.
Hatta abin da ya yi a ɓoye suna bibiya su sani yaya yake, saboda sun san dukkan wani abu wanda ya yi shirya ne kuma bayani ne ga yadda za a yi aiki da Alkur'ani. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce kawai mutum ya tsaya duk iya larabcinka ya tsaya ya ɗauki Alkur'ani ce ya fahimce shi da shi zai baya buƙatar sunna. Kuma in ka samu yawa yawan ma waɗanda suke cewa su ne 'yan ƙur'aniyun, larabcin ma ba su sani ba. Larabcin ma ba su sani ba. In ma sun san larabcin, irin larabcin Arabic by radio ne, ba larabci wanda yake da tasili ba. Ballantana a waɗanda su ne ake hujja da maganar su wajen sanin larabcin, su ba su wadata da sanin su na larabci ba wajen cewa sun wadata da Alkur'ani kadai ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai da suka koma ya zuwa gare shi. To sannan a cikin wannan hadisi akwai neman ilimi, a tafiya neman ilimi hatta daga wajen mata, kuma da nuna kan cewa mata ma malamai ne. Mata ma malamai ne.
Allah ƙara ma lafiya.
Amin, amin. Nake cewa? Eh, mata ma malamai ne. Eh, kun ga nan sahabbai idan ya tabbata cewa har da Abubakar da Umar, kun ga sun zamanto almajiran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wajen su suka je suka tambaya. Suka je suka yi tambaya. Saboda haka mata ma malamai ne. Koyaushe idan muka zo a cikin ko a karatunmu na Bukhari satin da ya wuce, mun zo isnadin riwayar Hisham ibn Urwa an zaujihi Fatima bintul Munzir. Hisham ibn Urwa daga matarsa. Nan matarsa ita ce shehiyarsa. Shi kuma shine almajirin nata. Shine almajirin nata kuma ya riwaya daga matarsa. Saboda haka mata ma malamai ne. Don haka a daina suke da sha'anin mata. Musamman yanzu za ku ga mata suna da ƙoƙarin zuwa makaranta. Maza ba su da wannan lokacin, sun shagaltu in banda dai karatun majalisi wani lokaci da za ka ga masu ƙoƙari suna yi. Amma dai su je su zauna su sa littafi a sauke, su sa littafi a sauke, ko ma har su samu certificate a yi jarabawa su ci, sai ka ga mata suna da himma fiye da mazansu. To bai kamata a rinka jin kunya ba, a rinka ba su matsayinsu na ilimin da suke da shi. Na'am, to sannan a cikin wannan hadisin akwai nuna cewa idan al'amari wanda yake amfaninsa mai gamewa ne ga al'umma, daga cikin al'amura wanda ya shafi musulmi baki ɗaya, to mustahabbi ne a yi huɗuba domin sa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gyara musu fahimtar su, su waɗannan sahabbai masu girma radiyallahu anhum, sai kuma ya yi huɗuba don al'umma gabaki ɗaya samu amfanin abu. Saboda haka wannan ya nuna a istihbabin wannan. To sannan kuma da nuna cewar dukkan wani bayani da za a yi na ilimi ko na wa'azi ko na wani sharhi akan ko sharhin wani littafi ko littattafai, to yana da kyau a fara shi da godiya ga Allah da kirarin ban girma a gare shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Masail ne na ilimi zai bayani, sai yayi fahamidallaha wa athna alaihi. Sannan a cikin wannan hadisin akwai wannan abin da ya zo wanda ya ce Shi ba zai ci nama ba, da kuma wanda ya ce shi ba zai kwanta akan shimfiɗa ba. To shin wannan gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati, cewa wannan yana daga cikin sunnarsa kenan. Saboda haka wanda ya kyamaci sunnarsa to fa laysa minni. To me hukuncin waɗanda suke hana kansu cin nama saboda suna gudun gout? Eh? Na'am? Saboda haka mutum ya hana cin, ya ce ba zai ci nama ba, bai ce ba zai ci nama ba, za a ƙayyade shi kenan ko?
Likita ne ya hana shi.
Eh?
Likita ne ya hana shi.
To likita ya hana shi, ya sa shi abin da zai kyamaci sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati. Eh? Na'am? To rashin kwana akan shimfiɗa. Mutum ya ƙi kwana akan shimfiɗa. Eh? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati. Eh? Yawa, a san wajen ma wannan sunnati, sunna a nan ba ana nufin sunna wadda take ba ta farilla ba. A ana nufin tariqa, hanya. Hanya. To ai wannan ma yafi tsanani. Wanda ya kyamaci hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wanda ya bijire ma tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine man ragiba an sunnati, wanda ya kauce ya kyamaci tafarki na. Eh? Mene? Mawawi, Nawawi. Eh. Ni yanzu za mu zo wannan. Sai tukuna mu kare a cin nama da kwanciya akan shimfiɗa. Ibn Abdul Barr, afwan, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wannan rashin cin nama ko rashin kwanciya akan shimfiɗa, ya ce hukuncin yana bambanta da maƙsudin mutum. Idan maƙsudin mutum nufinsa akan ƙin cin nama ko ƙin kwanciya akan shimfiɗa shine guluwi da tsanantawa kai a cikin addini, cewa wannan yana yi ne don wato ya nuna cewa ya tsananta, ya wato ya isa matuƙa wajen ibada, cewa ai waɗanda suke yin wannan kamar ibadarsu wato a karantatta ce, ƙanƙanwa ce. Ainihin ibada shine mutum ya hana kansa wannan jin daɗi. To kaga wannan yana kamar shiga cikin rahabaniyanci yake yi. To wannan shine ragiba an sunnati. Fa huwa mamnu mukhalifun lishar, ya saba ma shari'a. Wa in kana li ghairi dhalika min al maqasid al mahmuda, amma in ba dan wannan ba ne, saboda wani abu ne daga cikin manufa wadda take kyakkyawa, kaman tarakahu tawarru'an, kamar wanda yake ya daina cin nama saboda wara'u, saboda yana ganin kan cewar naman, saboda akwai shubuha a cikin nama a lokacin, kamar bai san wannan naman shin nama ne wanda yake ana yankansa ko ba a yankansa ba, bai bayyana a gare shi, halaccin bai bayyana a gare shi ba, haramcin bai bayyana a gare shi ba, sai ya wara'u, ya tawarru'i, ya ce shi ba zai ci nama ba. Ko kuma wato, ko kuma saboda ba shi da iko, ce in ya ce zai rinka cin nama to zai sa kansa cikin bashi, in ya ce sai ya ci nama zai sa kansa cikin bashi, ce baki alaikum, bari ya huta ya gaya mutan gida ku yi haƙuri ba cin nama. Ya ce ba wai nama haramun ba ne, amma mu ɗauke ma kanmu cin nama. To wannan za a ce ragiba an sunnati? A'a. Wannan maksudinsa maksudi ne sahihi, manufa ce wadda take kyakkyawa. To wannan lam yakun mamnu'a, ba zai zamanto an hana shi ba. To haka zalika wajen ma aure shi ma za a yi. Idan auren ba mutum ya yi shi ba ne dan yana ganin, ba mutum ya ƙi shi ba ne dan yana ganin yin auren wato shagaltuwa ne da al'amarin duniya, a'a, saboda yana ganin ba shi da buƙata, Kuma idan ya yi wani abu, akwai abin da zai yi wanda yake maslaharsa ta fi auren, ta fi maslahar auren. To shine magana kamar su Imamun Nawawi. Haka shi Imamun Nawawi shi ko shimfiɗa baya yi. Haka ya kwanta, haka Imamun Nawawi ya ce zai kwanta ya bacci, baya yi. Yana riƙe da littafi sai dai ya ɗan kishingiɗa, in bacci ya ɗauke shi a haka shikenan, yana farkawa ya ci gaba da ibadarsa da rubuce-rubucensa. To kaga kuma abin da ya yi. Kai Malam Nasiru, shayi kake so ko ka karatu za ka ci? Kan kuma da shi kuma shayi, kuma shayi ya haɗa maslaha biyu. Yau zai fi saurare. Ba koyaushe muna faɗan ka'ida ba, tahsilul maslahatain aula min ihdari ihdahuma. Ka samu maslaha biyu ya fi bisa ka watsar da ɗaya. Saboda ka samu maslahar shayi da maslahar bayanin ilimi ya fi ma Nasiru. To kamar irin wannan, shi Imamun Nawawi kaga maksad ɗinsa shine nan, amma Imam Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗi ka'ida mai girma a nan wajen. Yace at-tarjihu yatba'u al-masalih, abin da zaka rinjayar tsakanin waɗannan yana bin maslaha ne. Wa maqadiruha mukhtalifa, abin da zai saka auna maslaha abu ne wanda yake daban-daban, akwai saɓani. Wa sahibu shar a'lamu bi tilka al-maqadir, shi wan ash-shari'u sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sanin yadda za a auna maslaha da fifiko a tsakaninsu. Fa idza lam ya'lam al-mukallaf haqiqata tilka al-masalih, idan mukallafi bai san haƙiƙanin waɗannan masalih ɗin ba, walam yastahdir a'dadaha, kuma ba zai iya halarto da ɗaiɗaikunta ba, ya ce me maslahar wannan, me maslahar wannan, wanne ne yafi, fal aula ittiba'ul lafdh al-warid fi shar, abin da yafi komai dacewa ka bi lafazin da ya zo a cikin shari'a. Me ya zo a cikin shari'a shine anamu wa usalli wa anam, asumu wa uftir wa atazawwaju nisa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wannan ita ce sunna, ka tsaya a lafazi. In dai ba za ka iya don sanin wannan abin da yake matakin da za ka ɗauka ya danganta da inda za ka auna menene ya fi maslaha, wacce ce maslahar da tafi ka kaddamar da ita, wacce ce wacce kuma baya ka jinkirtar da ita. Wanda ya fi kowa sanin wannan shine ash-shari'u sallallahu alaihi wasallam. To idan mukallafi ya ga ba zai iya sanin wannan ba, ko kuma ba zai iya halarto da dukkan masalih din ba, dan kamata ya ce ka halarto da dukkan masalih din, duk wani abu na maslaha da ke cikin abubuwan ka halarto su, to sannan kuma sai ka auna su ka gani wanne ne yafi. To in kana shakkar cewa ba za ka iya kaiwa ya zuwa ga hakikanin wannan ba, to ka tsaya a zahirin lafazin shari'u, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amin.
Ya ƙara ma lafiya.
Amin. To, sannan a cikin wannan har wa yau a cikin wannan hadisin akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku taƙawarsa. Alkhashiya shine tsoron Allah wanda yake tare da girmamawa, tsoro tare da girmamawa wanda aka gina shi a bisa ilimi. Taqwa kuma shine wato a neman tsari da kariya daga fushin Allah ko kuma daga abinki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi mu, ya ce mu waɗannan sahabbai na fi ku. Wato ma'ana wannan abin da kuka gani na ƙarancin ibada ba wai saboda rashin tsoron Allah ba ne ko rashin taqwa, ba saboda rashin tsoron Allah ba ne ko rashin taqwa, bal wannan tare da tsoron, tare da cewa shi yafi tsoron Allah kuma shi yafi taqwa, amma wannan ita ce ibadarsa.
Saboda haka yana yin wannan ibadar don ya tabbatar mana da manufa da sunna. Ibadar tasa ta kasance a haka don ta zamanto ga ita ce sunnarsa. Ya sanya mana abin da yake shine shine hanya. Kuma wannan ya nuna kan cewa yawan ibada ba lallai shine yake nuna yawan tsoron Allah ko yawan taqwa ba. Bal abin da yake nuna yawan tsoron Allah da yawan taqwa biyayyar gurbin bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yawan ibada idan babu ilimi, gara yawan ilimi idan babu ibada. Kamar yadda aka ruwaito daga daiwa daga cikin salaf suna cewa fadlul ilmi aula min fadlil ibada. Rara na ilimi ya fi rara na ibada. Wato in ka samu dama da za ka samu ƙarin ilimi, ya fi ka samu ƙarin ilimi ɗin bisa ka shagaltu da abin da zai ƙara maka ibada. Wata ran Imam Malik ana zaune ana karatu, sai aka kira sallah, sai Abdullahi ibn Wahab sai ya tattara allunansa, zai tashi zai nafila, zai tashi zai yi nafila saboda an kira sallah. Sai ce menene haka? Sai ce ai zai yi subha ne, zai yi nafila ne. Sai ce abin mamaki, ya ce abin da kake ciki ba kuma bayan abin da ka tashi za ka yi ba ne idan niyya ta inganta. To abin da kake ciki na neman ilimi ba koma bayan sallar nafila yake ba in dai niyya ta inganta. Kama haka sai ya kayyade idan sahhatin niyya, in niyya ta inganta. Shi babban sharrin sha'anin neman ilimi wato rashin kyan niyya, ya zamanto kana yi ne don a kai fankama ko don a nuni gare ka ko don ka tara tarkacen duniya, bayan kuma ana neman yarda Allah da shi ne kawai. To idan niyyar ta zamanto tsarkakakka, to rara ta ilimi ya fi bisa rarar ibada. To sai mu je hadisi na wanda yake bin sa. Bari mu gani. Na'am, na'am, arama. Bari mu ga Ibn Hajar ko ya kawo. Na'am, eh, shine kwaɗayin sahabbai ga yin ibada ɗin ba, shine son su ga yin ibada. Dan shine ya sanya su suka ɗauki wannan mataki. Na'am, mu je hadisi da ke bin sa.
عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: رد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على عثمان بن مظعون التبتل، ولو أذن له لاقتصينا.
Na'am. Yace wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Malik kenan, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. قال يتي رد رسول الله صلى الله عليه وسلم على عثمان بن مظعون التبتل. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Usman bin Maz'un at-tabattul, shine yankewa a gabarin yankewa daga yin aure, mutum ya ƙi yin aure. Walau azina lahu lahtasaina, da ya yi masa izini da mun yi maka mu fiɗiya, wato da mun yanke marenanmu, mun cire 'ya'yan marenan, sha'awar ta tafi gaba ɗaya. Wani hadisi muttafaqun alaihi, daga hadisin Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Sa'ad ibn Abi Waqqas. Bukhari ya ruwaito shi ta hanya biyu, daga riwayar Ma'amar da kuma riwayar Shu'aib. Shi kuma Muslim ya ruwaito shi shi ma ta riwayar Ma'amar da riwayar Uqayl. Riwayar akwai riwayar Tabarani da ta bayyana cewa shi Usman bin Maz'un ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ni mutum ne wanda gwagwarci ya nemi tsanani, ya shukku alayya al'uzuba, wato rashin mace yana tsananta mu. Ya ce ke min izini Na yi tabattu ne makaina fidiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, wa alayka bisiyam, kama azumi, ka kama azumi. Uthman bin Maz'un, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin manyan sahabbai almuhajiri aljumahi, daga Banu Jumah ne, da shi da ɗan uwansa Udama da Abdallah da Zainab duk musulmi ne. Ita Zainab ita ce matar Sayyidina Umar, ita ce uwar Abdullahi bin Umar, uwar Hafsa, Zainab bintu Maz'un. Shine na 14 a musulunta. Ya musulunta bayan sahabbai 13, kuma ya yi hijira biyu zuwa Habasha, sannan ya hijira har guda biyu zuwa Habasha, hijirar farko da ta biyu. Sannan ya hijira zuwa Habasha, sannan ya hijira zuwa Madina, sannan ya halarci yaƙin Badar. Shine sahabi na farko da ya rasu a Madina cikin almuhajirin bayan dawowa daga Badar. Ya rasu a cikin Zulhijja a shekara ta biyu bayan hijira, kaga bayan kusan wata biyu da 'yan kai kenan da yaƙin Badar. Lokacin da ya rasu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ziyarce shi, ya je har ya rungume shi, har hawayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka kwarara a kumatin shi Usman bin Maz'un. To akwai Ummul Ala al-Ansariya wadda su ne suka yi jinyarsa, don lokacin da aka je shi ya kasansa da ya sanya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ƴan uwantaka tsakanin muhajirin wal ansar, sai aka sauke shi a wajensu. Saboda haka sai suka zama ya zamanto dai duk wani abu nasa a wajensu yake. Don haka da ya rashin lafiya ma ita ta yi jinyarsa. To har ta yi magana take cewar a wato hani'an lahu, take yabansa, take cewa Allah ya karrama shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya sanar da ke cewa Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi? Ta ce, to ya Rasulullah, in Allah bai girmama shi ba wa kenan? Sai ya ce, ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ban san abin da za a yi da shi ba. A wata riwayar ya ce ban san abin da za a yi da ni ba. Ya ce shi dai yaƙini ya zo masa, kuma wallahi ina ƙaunar masa alkhairi, amma ni ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban san abin da za a yi da shi ba. A wata riwayar ban san abin da za a yi da ni ba. To ta ce abin sai ya tsananta a gare ta. To da daddare da ta yi bacci sai ta gan shi a mafarki, sai ta ga wani idaniyar ruwa yana kwarara. Aka ce mata wannan na Usman bin Maz'un ne. Sai ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikinsa ne yake gudana, aikinsa ne yake gudana. Shine farkon wanda aka binne a Baqi'a. Shine farkon wanda aka binne a makabartar Baqi'a. To Usman bin Maz'un da ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi tabattul. At-tabattul asalin ma'anarsa al-inqita, yankuwa. Yankuwa. Allah ya ce wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanku ya zuwa gare shi yankewa. To kun ga can Allah ya yi umarni da shi ko wa tabattal ilaihi tabtila. Kuma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce radda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Uthman bin Maz'un at-tabattul. Can Allah ya ce a yi, nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hana, duk tabattul din aka faɗa. Ya za a yi jami'i tsakanin waɗannan?
Wancan ne ibada ne, wannan kuma na
Hassan, wancan na ibada ne, domin siyakin ana magana qiyamul laili ne da zikirin Allah. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila.
Saboda haka ana nufin ka yanku ya zuwa gare shi wajen ibada. Shi yasa Mujahid ya fassara wa tabattal ilaihi tabtila wa akhlis ilaihi ikhlasa. Kai ikhlasi zuwa ga Allah, kana mai tsarkake bauta a gare shi. Shine ma'anar tabattul. Amma wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine mutum ya hana kansa wato abin da zai kai shi zuwa ga sha'awar ma da za ta iya kai shi ga saɓon Allah. Shine gabaki ɗaya ya zamanto shi ba shi ma da sha'awar, ballantana ma har ta kai shi ya zuwa ga abin da zai kai ya zuwa ga saɓon Allah. To abin da ya nema kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa naha, sai ya hana shi. Sai ya hana shi. To sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama, wallahi ya ce laqtasaina, da mu ma mun yi. Ya zo a hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, an ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi min izini ya Rasulullah na yi ma kaina fidiya? Qala alaihi salatu wasalam, khisa'u ummati as-siyam wal qiyam. Fidiyar al'ummata azumi da sallar da tsayuwar dare. Azumi da tsayuwar dare. Kai azumi da rana, da daddare kai sallah. To wannan sai ya zamanto shine kamar kai makanka fidiya ne, shine maganin sha'awa, shine maganin tashin sha'awa. Saboda haka samari ku riƙe wannan.
Da lada. Ya ƙara ma lafiya.
To at-tabattul daga nan ne aka samu albatul. Albatul Maryam, sayyidatuna Maryam. Kun san Maryam ana ce mata albatul saboda linqita'iha anil azwaj, ta yanku gabarin aure. To ita kuma sayyidatuna Fatima fa me yasa ake ce mata albatul? Eh? Na'am? Tafa'uli. Tana da auren ta kace tafa'uli? Ta wancan ai ba wai rashin auren ne ba ta daraja? Ma'ana uku suka faɗa akan Fatima. Abin da yasa ake ce mata tabattu, ake ce mata albatul. Ma'ana ta farko linqita'iha anil qarin. Saboda alqarin yankuwarta ga wanda yake daidai da ita. Ta zama ita tafi kowa. Duk ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna littafinsa. Shi ya haƙurin rashin su. Banda Fatima, ita ce kaɗai take da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinta. Ita ta yi haƙurin rashin mahaifinta. Na'am? Afwan, na juya nan ko? Wato duk matan an ce linqita'iha anil qarin, saboda yankuwarta gabarin wanda yake sa'a nata, babu kamarta. In ka duba 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, dukkaninsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haƙurin rashin su, tunda ya ga mutuwarsu. Saboda haka an rubuta masa ladan rashin su a cikin littafin ayyukansa. Amma ita Fatima radiyallahu anha ita ce kadai aka rubuta mata ladan rashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladan rashin mahaifi, kuma mahaifin irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya samu wannan sai ita. Saboda haka wannan ma ya isa ta zamanto batul, dan babu wanda ya samu wannan in ba ita ba a duniya. Babu wanda ya rasa mahaifi ya yi haƙuri akan rashin mahaifi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Fatima. Ma'ana ta biyu suka ce saboda linqita'iha an mithliha fil husni wa sharaf. Shi ma dai kamar wannan din ne, wato ta ciru, ta zamanto ita daban take akan wanda yake ya ci mata a cikin wato matsayi da kyau da kyautayi. Shi yasa aka sanya ta a cikin, aka ce mata sayyidatul nisa'i ahlil janna, shugaban matan aljanna. Ma'ana ta uku kuma suka ce linqita'iha anil azwaji illa Ali, ta yanku gabarin mazajen aure sai Ali, shine kadai ya aure ta, shine kadai ya aure ta. Duk da yake wannan ma'anar bata fitar da martabar ba kamar sauran ma'anonin guda biyu. To.
To ko a cikin wannan hadisin akwai raddi akan masu yin tabattuli, akan wanda wato akan wanda za su yi ma kansu fidiya. Yin fidiya haramun ne, duk da yake asalin yin fidiya din halal ne ga tunda ana yi ga dabbobi. To amma da sahabbai suka ce za su zo su yi saboda wannan ma'anar, saboda ma'anar wato da shi Usman bin Maz'un ya zo ya nemi izini kan a bashi yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Abdullahi bin Mas'ud ma a hadisin da Bukhari ya kawo yana cewa sun kasance suna tafiya yaƙi su bar iyalansu kuma su daɗe, ga kuma su samari ne, ga sha'awa. Sai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini su ma kansu fidiya kawai a huta, kar ma damuwar sha'awa, kar sha'awar ma ta dame su, sun fita da'ar Allah kuma sha'awa tana zuwa, ai bai dace ba. Imani irin na sahabbai suka ce a ba su izini kawai su ma cire abin gaba ɗaya, eh, kowa ya huta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, sai ya musu izinin sa iya auren mace koda da mayafi ne su bata a matsayin sadaki. Sannan aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Ya kun da suka yi imani, kada ku haramta ma kanku daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku, kada ku wuce gona da iri. To waɗannan hadisai guda uku su ne shimfiɗa akan kitabun nikah, wanda duk suke nuna matsayin aure ɗin da kwaɗaitarwa akan a yi shi, da kuma abubuwan da ke cikinsa na fa'idodi da alkhairai, da kasancewarsa shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma hadisan da za su zo baya sai kuma a shiga hukunce-hukunce. Hukunci na farko shine waɗanne mata ne za a aura, waɗanne ne ba a aura. Shine za mu yi in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Shiga gida aka ji wannan ƙanshin kamar amarya ce.
Eh.
Ya zama mace ta yi saka turare kenan ta fita.
Na'am.
Ta saka turare ta fita kenan.
Eh, to ai.